Kuke 'yan Nijar mazauna ƙasar Libi, wannan naku ne. Firaministan Nijar Ali Lamin Mohammed Zain ya shirya tsab domin tafiya ƙasar Libi domin lalubo mafita. Maƙotan ƙasashe masu dangantaka, haka zalika da fahimtar juna, har ma da yarjejeniyoyi daban-daban a ɓangaren diflomasiya. Wannan ziyara tana da muhimmanci ta ɓangarori daban-daban. Ko da yake bidiyon namu ba zai magana bane kan dangantakar ƙasashen guda biyu, za mu yi magana ne akan batu na baƙin haure wanda suke zaune cikin ƙasar ba tare da izini ba ko takardun bayar da dama. Kusan makonni 2 da aka ɗauka ana gudanar da kame na baƙin haure wanda suke zaune cikin ƙasar ba bisa ƙa'ida ba, wanda suka fito daga mabambantan ƙasashe na Afirka, domin rage yawan adadin da suke zaune cikin ƙasar ba bisa ƙa'ida ba, kamar yadda ƙasar ko hukumomi na ƙasar suka bayyana a wani yanayi na rage baƙin hauren da suke zaune cikin ƙasar ba bisa ƙa'ida ba. Hakan ya sanya 'yan ƙasa daban-daban suka fuskanci yanayi na cin zarafi da kuma tauye haƙƙi, har ma wasu aka kama su aka rihe su, wasu sun shiga cikin hali na tashin hankali. Wasu daga cikin 'yan Nijar masana harkokin sun yi kira ga gwamnatin CNSP akan ta gaggauta zamnawa da hukumomin Libi domin lalubo mafita akan inda za a bi a kwashe 'yan ƙasar wanda suke zaune ba tare da an fuskanci yanayi na cutarwa ba. Hakan ya sanya Firaminista ya ware ranar 15 ga wannan wata da muke ciki a matsayin ranar da zai kai ziyara aiki ƙasar ta Libi, wanda ziyarar tashi za ta ba da muhimmanci ne kai tsaye akan abin da ya shahi zaman bakin haure. Kuma ana kyautata zaton wannan ziyara tashi za ta samo mahuta ga ɗimbin al'ummar da suke zaune cikin ƙasar ba tare da izinin takardu ba. Baya da haka kuma, wanda aka riga aka kama za su samu damar shaƙar iskar inci ko kuma za su yi firi cikin gaugawa, wanda wannan ziyara ana kyautata zaton za a ga hanyoyin da ya kamata a bi domin a gaugauta mayar da wanda aka kama zuwa cikin gidajensu domin su ci gaba da gudanar da rayuwa cikin iyalinsu a ƙarƙashin 'yanci. Duk da 'yan ƙasar sun ga wasu matakai da gwamnatin ƙasar ta ɗauka ko kuma ofishin jakadanci na ƙasar wanda yake zaune a ƙasar ta Libi, sun yi tur da Allah wadai da matakin da ya ɗauka, amma zuwan firaminista alamu ne wanda yake nuni da cewa hukumomi na Nijar suna bi, wato suna bin diddigi na duk inda 'yan ƙasar Nijar suke rayuwa a faɗin duniya, kuma wannan shine babbar shaida wadda ta tabbatar da haka. A wasu yanayi na bayyana cewa su hukumomi na ƙasar ta Libi a halin yanzu ba su sauraron kira ga duk wasu ƙasashe, muddin ba zamnawa ba ce za a yi domin a ga yanda za a yi wajen mayar da 'yan ƙasar wanda suke cikin ƙasar. Wannan ya sanya ake gani wannan ziyara ta firaminista za ta zamanto ɗaya daga cikin manyan dalilai da zai sanya 'yan ƙasar ta Nijar wanda suke tsare a ƙarƙashin kulawar jami'an tsaro na ƙasar ta Libi za su shaƙi iskar inci a wannan 'yan kwanaki. Wanda suke zaune cikin ƙasar kuma akwai yiwuwar za su samu wasu takardun da za su ba su damar zama cikin ƙasar ba tare da fuskantar tsangwama ba. Duk da cewa an gwada irin wannan tsawon lokaci ko sau tari a watanni da shekarun da suka gabata, amma a yanzu ganin yadda abin ya ɗauki sabon salo, ake ci gaba da musguna ma 'yan Nijar, akwai yiwuwar hukumomi na ƙasar ta Nijar za su ba abin muhimmanci ta yadda za a samu mafita cikin gaugawa. A wasu ɓangarori daban-daban ana ganin cewa mawuyacin abu ne hukumomi na ƙasar ta Libi su ba da wata ƙofa wadda za ta ba 'yan Nijar ci gaba da zama a cikin ƙasar, muddin ba fasfor ba ne za su ci gaba da mallaka wanda za a ringa ba su takardun biza ba. Amma kuwa babu wani abu wanda wato babu wani abu wanda zai gagari diflomasiya. A wannan lokaci kame ya yi sauƙi kamar yadda wasu mazauna ƙasar Libin suka shaida mana, amma tarin wanda suke zaune a cikin ƙasar wanda suke ƙarƙashin tsaro na jami'an tsaro su ne suke cikin mawuyacin hali, duba da yadda ake cikin yanayin na zahi. Su kuma hukumomi na ƙasar ba su lissahi ko diba adadin da ya kamata a zuba a wuraren da ake ajiyar mutane ba. Wannan shine babban dalilin da ya sanya hukumomi na ƙasar suka tada hankalinsu kuma suke ganin ya kamata a gaugauta samar ma da wanda suke ƙarƙashin kulawar iko ko hukumomi na ƙasar ta Libi damar fita daga wannan wuri ko kuma a mayar da su cikin ƙasashensu domin rayuwa cikin iyali. Ƙasar Libi matashiyar ƙasa ce wadda take da mutane wanda adadinsu ya kai kimanin mutum 5,000, tana ɗaya daga cikin manyan ƙasashe na Afirka wanda suke da ƙaramcin al'umma. Hakan ya sanya yawancin ayyukan cikin ƙasar ya dogara ga mutanen da suke shiga cikin ƙasar ko kuma mu ce baƙin haure, wanda wasu 'yan ƙasar suke gani wata babbar hanya ce aka bari wanda arzikin ƙasar yake fita ba tare da an ankara ba. Wasu kuma suna ganin hakan ya kawo matuƙar ƙaramcin aikin yi ga wasu matasa, musamman yadda ƙasar take bunƙasa lokaci bayan lokaci. Wannan ya sanya 'yan ƙasar suka tilasta ma hukumomin ƙasar ƙaddamar da wannan kama a makonnin da suka gabata. Duk da cewa su karan kansu sun sani baƙin da suke zaune cikin ƙasar suna da tasiri ta hanyar gudanar da ayyuka na yau da kullum.
Amma duk da sanin hakan sun yi kunnen uwar shegu da duk muhimmanci ko amfanin da al'ummar suke da shi a cikin ƙasar. Suka bayyana adawa su ƙiri-ƙiri domin sanya hukumomi su kama su su mayar da su gida. A wurare da dama lokacin da shugaban ƙasa yake kai ziyara, yana bayyana cewa suna ci gaba da sanya ido a duk inda 'yan ƙasa suke rayuwa, ko da a wasu ƙasashe suke a faɗin duniya. Kuma a shirye suke su zanta da hukumomi na ƙasar domin samun maslaha matuƙar za a samu daidaito cikin gaugawa. Makamancin wannan ya faru a ƙasar Algeria da kuma Turkiyya, wanda a halin yanzu akwai kyakkyawar dangantaka tsakanin ƙasar Nijar da wannan ƙasashe. Kuma 'yan ƙasashen suna samun sauƙin rayuwa, haka zalika akwai kyautata alaƙa tsakanin ƙasashen, kuma al'ummar da suke rayuwa a cikin ƙasashen suna fuskantar yanayi na girmamawa ba tare da tozarci ba. Irin wannan matakin ne ake ƙoƙarin cimma tsakanin hukumomin ƙasar Nijar da na Libya cikin gaugawa. Ko da kuwa ba a kama 'yan ƙasar, wato ko da kuwa an kama 'yan ƙasar, su ringa fuskantar yanayi na girmamawa, a rage tozarta su. Idan kuma dama ta ba da, a samar da wasu takardu na musamman wanda za su ba 'yan Nijar damar zama cikin ƙasar ba tare da fuskantar yanayi ko tsangwama daga ɓangaren jami'ai ba. 'Yan Nijar a duk inda suke suna samun shaida daidai gwargwado, kamar yadda hukumomin ƙasar Libya suka bayyana sau tari kan cewa yawancin duk inda ake aikata manyan laifuka, za ka ga 'yan Nijar sun barranta da wannan wurare. Wannan ya sanya suke ganin cewa ko da za a ringa kama 'yan Nijar, ya kamata kyakkyawan halinsu ko shaidar da aka yi musu ta ringa zamar musu amfani ko ta ringa tasiri wajen ganin an tsiratar da su ko an girmama su a yanayi da ake fuskanta na tozartar da wasu. A kai tsaye dai a yanzu babu wani abu wanda za a ce gashi wanda ake sa ran za a cimma ko kuma wanda ake da tabbacin cewa wannan ziyara ta Prime Minister za ta cimma a ƙasar Libya. Sai dai babban abin da muke da shaida a kai shine wannan ziyara ta Prime Minister za ta sanya a samu kyakkyawar fahimta tsakanin ɓangarori guda biyu. Ita ce za ta buɗe duk wasu ƙofofi na samun daidaito tsakanin ƙasashen guda biyu. Ita ce hanyar da za ta sanya al'ummar ƙasar Nijar wanda suke rayuwa a cikin ƙasar Libya su ci gaba da gudanar da rayuwarsu a ƙarƙashin 'yanci ko da kuwa ana fuskantar yanayi na matsatsi. Wannan kuma shine babbar dama wanda zai sanya ƙasar Libya su ƙara fahimtar cewa al'ummar Nijar suna da madogara, shugabanni na ƙasar suna sanya ido akan duk abubuwan da yake fuskantar ko abin da al'ummar ƙasar su suke fuskanta a wannan ƙasashe. Masu iya magana sun ce ko mutuwa tana tsoron idon ma'aiki. Wannan zai sanya hukumomi na ƙasar su ga yana da kyau su ci gaba da girmama al'ummar ƙasar. To amma a matsayinku na 'yan Nijar masu rayuwa a ƙasar Libya ko wanda suka fahimci wainar da ake toyawa a ƙasar Libya, menene ya kamata ƙasar ta cimma domin samun zaman lafiya ga al'ummar da suke rayuwa cikin ƙasar? Ku bayyana ra'ayi.